Rabi'ar duniya. Rabi'ar duniya, Rabi'ar duniya. Zance bai wuce kan fatar baki ba, kwatance bai wuce kowa a yi masa shi ba. Ilimi garin kuwa.
Allah gafarta. Wato wani kuka muka zo da shi. Malam Muhammadu ya same ni da ƙorafi. Ya zo ya same ni kuma da ni ma abin yana damu. Game da wannan yarinya Rabi'ar duniya. Ka san shi ya fi maƙwabtaka ta ƙudda ƙudda ita. To ya zo ya same ni ya ce shi yanzu sai mu zo mu fito mu tafi. A je wajen hukuma. To kuma na ga idan na ce masa ma a'a ko kuma na kawo wani abu zai ga saboda shi ya fi kusanci da gidan. Ni ina ɗan nesa da ɗan rata da ita, shi yasa ban yadda ba. To amma sai na ce ga shawara mu turinka. Kai za ta fi ganin darajar ka da kima.
To ai shikenan ko? To albishirinku. Na je wajen yarinyar nan ya kai sau biyu. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Yawwa, waye bakin arziki ne ko na tsiya? Ha, yalla bai da kansa. Ha, to ai irin ku bai kamata ku tsaya daga waje ba. Ya kamata a shigo daga ciki.
Ah, Hajiya Rabi kenan.
Ranka daɗe.
Ai Ba wai ba wulaƙanta cikin ne. To amma abin da zaki duba, ai kamata bai kamata tunda a cikin gidan nan ba karatun Qur'ani ake ba, ba na hadisi ake ba, ba fiqhu ake yi ba. Ba wani jan carbi ake a ciki ba, a zo kuma a ganni a cikin gidan kina ga kamar bai dace ba.
Yo gidan nawa har akwai wasu kama da masu shiga ciki? Ai gida ne na kowa da kowa. Kai ma za ka iya shiga ciki ka ci arziki ai yalla bai.
Haka ne. To Hajiya Rabi, bana son mu ja magana ta tsawo. Abin da ya Kano wajen ki dai zuwa ne in yi miki wa'azi da irin kalmomi da Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzon Allah da su. Da irin kalmomi da manzon Allah sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ba ta da wani rufin asiri, ba ta da wata sutura a duniyarta sai guda biyu. Daga ɗakin mijinta sai ko cikin kabarinta. Duk inda kika fito, na tabbata ke yar aure ce.
Ƙwarai kuwa, gaba da baya. Ina jin ka.
Yanzu kina ganin Hajiya Rabi zai yiwu ki yi aure ki haifi 'ya'ya mata? Za ki ji daɗi ki yi aure ki haifi 'ya'ya mata?
Kaga, dakata. Gidan nan fa na ga gidana ne. Ba gidan wani nake zaune a ciki ba. Gida ne da na ci gado a gaban iyayena. Kuma ni ba zaman wani nake ba. Ba wani yake bani ci ba ko yake bani sha. To don me za a dinga sa min ido? Ai wannan sa ido ce sana'ar banza.
Hajiya Rabi, kin sani cewa duk inda kika fito na yi kaka da ki. Baki wuce matsayin jikata ba, amma kike gaya min wannan magana ko?
To amma ai baka riƙe girman naka ba.
Yanzu in zo in gaya miki gaskiya shine riƙe girma? In gaya miki gaskiya shine riƙe girma?
In ka haɗo 'yan canjin ka, ka zo ina jiran ka.
Amma bai ɗara haka ba. Na je na same ta, na yi mata wa'azi, na ja mata kunne. Na gaya mata abin da Allah ya faɗa. Na gaya mata abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya faɗa akan irin baɗalar da take shiryawa. Wani abin bakin ciki. Yarinyar na yi jika da ita. Amma sabbin da za ta buɗe baki sai ta ce da ni, wai ni in gaya maka Ai gidan nan fa da kake ganin sa ba fa haya nake a cikin sa ba.
Gidan nan gadarsa ne.
Kaga idan an karasa maganar, abin da take nufi, in ana son ta daina abin da take yi, sai dai in a siye gidanta a biya ta. Shine ma'anarta.
To Allah ya sauke. To
Tantiriya ba ce.
To, akaramakallahu, ina ganin duk da kayi wata magana wadda na ji ta haka, na san dai duk lalatar ɗan adam kuma yana gari zaman hukuma yake, watakila ba zai fi ƙarfin hukuma ba. Amma yanzu ni menene shawararka?
Malam Sani, ban tare numfashinka ba.
Na'am.
Idan fajiri ya zama fajiri,
Na'am.
duk inda mutum ya kai da ƙoƙari, to ba ya yin tasiri a kansa. Idan shaki ya zama shaki, duk inda mutumin kirki ya kai baya yin tasiri a kansa. Babu mai tasiri a kansa sai sarkin da ya halicce shi. Ba zan ce kar ku je wajen hukuma ba, saboda idan an je wajen hukuma gyara ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma wallahi ina tabbatar muku babu abin da zai gyara mana Rabi'ar duniya abin da ya wuce addu'a.
Allah sauƙi.
Allah kyauta.
Me yi addu'a, Ubangiji idan ya nufi Rabi'ar duniya da shirya.
Na'am.
Ubangiji Allah ya shirye ta.
Amin, amin.
In ko yayi nufin daman ƙona baiwarsa zai yi, to mu Allah Ubangiji ya hutashe mu da ita.
Amin, amin.
Ina zuwa haka? Zauna.
A'a, zaman nan ba zan yi ba.
Me yasa? Zauna, dama ina son ganin ka.
Kana son gani na? Akan gwiwa fa nake fa.
Ya na ganka da jaka, lafiya? Ina zaka?
Barin gari zan.
Barin gari? Me yasa zaka bar gari?
Saboda gaskiya ba za ta sabu ba, abun kunyan nan da aka yi kuma mutane sun fara ji. Saboda haka zama a garin nan tsautsayi ne, kuma asara ne, kuma takaici ne, kuma baƙin ciki ne. Saboda haka in na zauna zan dinga fuskantar abubuwan da ba su kenan ba.
Amma ka bani kunya. To Allah na tuba, abun kunya akan ka aka fara? Mutum nawa ne a unguwan nan wanda suka yi abun kunya? Kuma kawai yanzu sai ka saboda ka yi wani abu, ka ga fa kai fa ba a kama ka ba, za ku shiga ne, ai baka shiga ba. To kuma menene zaka ɗauki jaka ka ce zaka bar gari?
Da na zo a cikin lissafin yan bashi a cikin littafin nan ba za ka faɗi haka ba.
Ni ba magana bashi nake ba ni yanzu. Ni yanzu to ka ga fa in ka bar gida a gidan ku waye babba? Kai ne babba, wa zaka bar wa gidan?
To wannan daban, la ba'asa kuma. Saboda haka duk duniya ba wani babba sama da manzo Allah, daga Allah sai manzo Allah.
Dama ni mun san da haka.
Saboda haka duk abin da Allah zai kula da shi ba a buƙatar kulawa ta.
A'a, jimana, wai kai me yasa kake yin haka? Yanzu ka ɗauki kafa ka tafi, in ka tafi ina zaka je?
Gidanmu za a kula da ni, ni kuma idan na mutu kai za ka kula da ni? Allah ne yake kula da kowa.
Jimana.
Allah ya taimake ka. Ka san jiya na kewaya wajen yan albasa.
Na'am, Sallau.
Gammo gammo na albasa. 150 ko? To wannan shekara an ɗauki 350.
Da gaske?
Tsaf. Na ga ya kamata.
Akwai haraji.
Yawwa.
Mai yawa. Ba yadda za a yi bitar mali ta zauna babu komai a ciki ba.
Gaskiya ne ranka.
An yi noma.
Kuma Allah ya baka yawan rai.
Na mu shaguri.
Albasa. Bana Allah ya bata daraja. Eh. Kuma Allah ya yi ta ranka daɗe. Ai bana ranka daɗe.
Muna jin daɗin mulkin ka, duk duniya ta yarda da mulkin ka.
Peace be unto you guys. Peace be unto you guys.
Mai gari fa nan ɓangaren ku ne.
Abin fa babba ne.
To wannan baya jin Hausa ko?
Wannan gaskiya ni kai na dai ji ne iya ta wani abu ban shaida inda layi.
To ai mu sarakunan gargajiya. Ai banda Hausan muna yin wani yaran, akwai Larabci. Eh. Ahlan wa sahlan, marhaba buku ashara. Ya ahlal kitabi.
What are you talking about?
I don't understand. I said peace be unto you guys.
To ba fa waƙa muke ba ban Allah. Shawara muke a tsakaninmu mu samu mafita.
Mafita, eh, shiga.
Eh, mafita, mafita.
Kaga, kuna jina?
Allah ya baka nasara.
Allah ya mana.
Wannan magana da ita ta kama tana rena. Dameji shi aiki da tura tsawon wata 3.
To, wanda suke fasa dutsen nan?
Kamar kana gudan kai.
Ya musu gadi na wata 4.
Hanzarta je ka kira mana dameji. A hanzarta maza a yi sauri dameji ya zo.
A yanzu kuwa ranka daɗe, yanzu kuwa.
An ku yi haƙuri dameji ya zo.
Wannan da riga ci mun iyaka a banza ba.
Bar wannan magana, za mu ji hako wani a raba iyakar. Yanzu babban sha'ani ne ya zo mana.
To.
Ga baƙaƙen tura sun zo mana gari.
To.
An ce duk garin nan kai kaɗai ka iya turanci. Saboda haka yanzu ka tashi ka kafirce mana.
To ranka daɗe, in na fahimce ka, so kake a turance su. A kafirce su. To sabanin guda ɗaya ne. Ni turanci na rubuce ka takarda. Ka san ƙaramin ɗan boko shi ke da turanci. Amma babba sai ya bar ya sarra gida.
Dameji, turanci sai ka ce a daɗe. Ka je ka baro turanci a gida. Kai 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 aikin.
Wannan shashanci ne.
To ai ban san da abu ba, na bar shi a gida da tabbata shi sa sai in koma ɗauko shi.
To yanzu abin da za mu yi, dameji. Yanzu ba ka zo da ko ɗan kaɗan ba ko a aljihunka ka duba.
A faɗa raguwa.
Yawwa.
To ba yawa.
To yi mana da Allah da Allah. A yi haƙuri, ga bature ya zo.
Duk ba sa nan ko. Ta dame ni.
Na wannan yes.
Yes.
Sorry, we are waiting for someone before the meeting can go on.
Eh?
Before the meeting can go on.
Kai ɗin banza ko nan tare ne. Ya ke da yanzu ai gona gona kana mu za kwashe. Wai gona mu za kwashe.
Gona